Limamai da malamai da manyan 'yan uwanmu jama'ar ƙasar Zazzau, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta yau, cika shekara 45 da ɗan uwanmu, amininmu, babban mai ba mu shawara, Sarkin Zazzau, ya cika wannan shekaru 45 a karagar wannan karaga ta shugabanci na addinin Musulunci, wannan ƙasa mai albarka mai dimbin don yada ilimi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu ikon zuwa Zaria yau cikin kwanciyar hankali, ya zama muna cikin bayansa da muka zo mu ƙara taya wannan bawan Allah addu'o'i, domin abin da ya kawo mu mu mashi addu'o'i yadda Allah subhanahu wata'ala ya bashi wani shekaru 45 akan wannan shugabanci, ya sa wannan shugabanci shi da sanadin tsirar shi nan duniya da kuma shiga shi aljanna firdausi gobe ba tare da hisabi ba, tare da mu duka nan baki ɗaya insha Allah. Muna ƙara godiya ga malamanmu da suka yi addu'o'i daban-daban domin ja hankulanmu akan muhimmancin koma ga Allah a duk lokacin da muke cikin matsi. Alhamdulillahi, mun ji addu'o'i, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan addu'o'i da kuma su ne da sanadin samun sauƙi a shugabancin da ya ba mu a nan duniya, kuma da sanadin shugabancin nan shine sanadin shigan mu aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Muna ƙara kira ga shugabanninmu da ƙara ɗaure ɗamara, a ƙara jin tausayin talakawa, domin kowa ya san cewa muna cikin wani yanayi, amma babu abun da Allah subhanahu ta'ala a ba abun da ya buwaye Allah subhanahu ta'ala idan ka duba zuwa gare shi wajen addu'o'i. Mu namu addu'o'i ne, kuma alhamdulillah ana yi, ana ma shugabanni addu'o'i. Da ma ƙasa Zazzawa tashi tsaye a ɗaure ɗamara, a yi ma shugaban ƙasa addu'a koyaushe domin ya samu shugabanci na ƙwarai, a yi ma gwamnan jihar Kaduna addu'a domin ya samu shugabanci na ƙwarai, a yi ma sauran ƙananan hukumomi, shamomi da sauransu da sauran sarakuna addu'o'i, domin addu'a bawan Allah tana da muhimmanci sosai. A ƙara ɗaure ɗamara wajen yi mana addu'o'i, kada a bar mu da iyawanmu. Muna ƙara godiya ga duk wanda ya samu halartar wannan taro yau, kuma a madadin sarakunanmu jihohinmu na arewa, kuma da sarakunanmu na ƙasa baki ɗaya, muna ƙara gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana, ganin wannan shekaru masu ɗimbin yawa, masu ɗimbin albarka, ba ƙasar Zazzau ba, duk ƙasar Najeriya, da Sarkin Zazzau ya yi a kan wannan garga ta shugabanci. Kuma roƙon Allah subhanahu ta'ala musamman wannan addu'a ya koma haɗa muna dukkan mu cikin ƙoshin lahiya, mu ga cewa mun yi ta shekara 50 insha Allah. Muna ƙara gode ma Allah da wannan baiwa da ya mana, wannan baiwa da ya ma ƙasar Zazzau, wannan baiwa da ya ma jihar Kaduna, da samun wannan bawan Allah wanda halinsa yana da wuya a samo irin su yanzu, musamman a wannan lokaci da muke. Amma mu ci gaba da haƙuri da juna, mu ci gaba da haƙuri da juna, mu ci gaba da yi juna addu'o'i. Da wannan jawabi nake ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya samu ka haɗu nan, kuma da roƙonsa ya mai da mu garuruwan mu da muka fito daban-daban lafiya, ya ba mu cikakken zaman lafiya a jihar Kaduna, ba mu cikakken zaman lafiya a jihohinmu na arewa, ya ba mu cikakken zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Mu duƙufa ga addu'o'i, kada mu gaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ma Sarkin Musulmi Alhaji, shugaban babban kwamiti na buƙatar AC, wato area commander kuma assistant commissioner police, da don Allah za a fara daba nan gaba kaɗan, nan da ɗan wani lokaci kankane, amma muna jira ya sa jami'ansa waɗanda suke tsakiyar wannan wuri su tashi. Duk Waɗanda suke tsakiyar wannan wuri da gefen, don Allah su tashi. Duk waɗanda suke gaban